Mun yi magana akan azaban kabari. Wani yake tambaya cewan da yana yadda da azaban kabari, amma ya ji wani malami ya yi wani magana, sai abu ya ɗan ruɗa shi, shine yake neman ƙarin bayani. Ya ce an ce ana azaban kabari, to shin wanda ba a binne shi ba fa, ko a ce ya ƙone ne ya zama toka, ko kuwa kura ko zaki ya cinye shi, ko kuma ya faɗa a ruwa ba a ma ga gawan ba, ya ruɓe a cikin ruwa, to shi yaya ake masa tambaya, tunda an ce tambayan kabari? To wannan Mutazilawa, masu aƙidan Mutazila, su suke musun azaban kabari, su suke kawo irin waɗannan shubuhohin. Domin duk wani wanda yake ya saba wa aƙida ta gaskiya, to za ka ga ya gina abubuwansa ne akan shubuha. Abinda ake nufi da tambayan azaban kabari, azaban kabari ko tambayan kabari, ko tambayan kabari muke magana ko azaba, duka biyu, duka biyu, eh, azaban kabari da tambayan kabari. Wanda kura ta cinye shi ko wuta ya ƙone shi, to ina aka gan shi za a masa tambayan, ko kuma ina aka gan shi za a masa azaban? Abin da ake nufi da azaban kabari ko tambayan kabari shine abin da zai samu mutum da zaran ya mutu. Bayan mutuwansa, ya bar wannan duniyan ya tafi wata duniya, sunan wancan duniyan barzakhu. To tana da bambanci da ainihin mai rayuwa ta nan. Ina ta an gane. Rayuwa mataki-mataki ne. Akwai rayuwan alamu zarra, shine lokacin da mutum ma bai san inda yake ba, babu wanda ya san inda yake. Yanzu an ce ma mutum, kafin mahaifinka ya auri babarka, a ina kake? Su ba za su faɗa ba, kai ba za ka faɗa ba. To amma shin Allah ya san da kai ko bai san da kai ba? Mun fahimta? To ka kasance wani lokaci da ba a magananka, ba a san ka ba, ba a tunaninka, balle a yi magananka. Hal ata alal insanu hinun min dari lam yakun shay'an maskura. To sai ka taho daga lokacin da za a fara magananka, daga lokacin da mahaifiyarka ta yi ciki, sai a fara cewa wance tana da ciki, me za ta haifa, namiji ne ko mace? Lokacin da kila ma babu scanning a gane namiji ne ko mace ko. Yanzu fa sai a ce za ta haifi ɗa namiji, a bisa dai ilimi da aka samu na abun nan, wanda ba laifi ba ne haka. To sai a ce za ta haifi namiji, to kaga an fara maganan ka kenan ko? Da an haifi mutum a fara sa suna, ‘yan riguna da aka ɗan sayo a tattala, ƙawaye su kawo, abokan arziki su kawo, an haifi wane. To kagan ka shiga wata duniya daga lokacin da aka haife ka, daga lokacin da aka halicce ka a cikin mahaifiyarka zuwa a haife ka, yanzu duniyan ciki kake. Rayuwarka Allah ya maka duniya ne daidai da inda kake rayuwa, duniyar cikinka. Shi yasa idan da za a kawo ka a lokacin da kake cikin mahaifiyarka, wata 7, wata 8, wata 9 kafin a haife ka, a ce duniyan da za ka zo ta fi cikin mahaifiyarka nan so miliyan, hankalinka ba zai ɗauka ba. Domin daidai inda kake rayuwa, daidai inda hankalinka aka sa maka shi. To daga ran da aka haife ka zuwa ranar da za a zare ranka, to ita ka zo wata rayuwa da ake kira rayuwar duniya, ita ce wannan. Shekara nawa kai, wata nawa kai, kwana nawa kai, to daga lokacin da aka haife ka zuwa lokacin da za a zare ranka, to wannan wata duniya ce ta daban wanda kake rayuwa a cikinta. To daga lokacin da aka zare ranka, to kuma ka shiga wata duniya daban, ba wannan irin duniya da kake ciki ba. Ka shiga wani irin rayuwa daban har kuma zuwa ranar da za a yi tashin ƙiyama. To rayuwar da za a yi daga lokacin da mutum ya mutu zuwa lokacin da za a yi tashin ƙiyama, wannan wata duniya ce da ake kira rayuwar barzakho. To ita kuma kana yin ta ne daidai da yadda Allah ya yi ka a can.
Kamar yadda ka san da wannan duniyan ba haka kake da kake cikin mahaifiyarka ba, hankalinka ba zai ɗauka in ka zo wannan duniyan za ta yi daidai ba, amma in ka zo sai ta yi daidai. To in ka je lahira, ita kuma rayuwan barzaku haka take. To mu dawo kan azaban kabari ko fitinan kabari. Tunda Allah ne ya cire rayuwan, domin Allah ne ya hura maka rayuwar, Allah ne ke zare rayuwan. In kura ya cinye ka, Allah ne ya cire rayuwar. In a ruwa ka mutu, Allah ne ya zare rayuwar. Rayuwan yana hannun Allah ne. Don me? Don rayuwan kanta halittan Allah ne. Wa huwa allazi khalaqal mauta wal hayata, ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shi ya halicci mutuwa da rayuwa. To lokacin da ya zare ran, to tambayoyin da za a ma ran da azaban da za a ma ran, to shi ake kira azaban kabari ko tambayan kabari. Ba wai ana nufin lokacin da ka kwanta a kabari shine za a tambaye ka ba. Tare da haka akwai wadda Allah yake ɗauke musu tambayan kabari. In Allah ga dama yana iya ɗauke ma wa'annan tambayan kabari in suna da aikin kirki. Domin ko da a ce in mutum ya mutu an binne shi ne za a tambaye shi, shine tambayan kabari. Manzo Allah ya tabbatar mana muminin da ya mutu ranar Juma'a ana ɗauke mishi tambayan kabari. Ina tan gane. To kuma inda zaka gane duniyan ba irin wannan bace, ya zo a hadisi ingantacce cewa in an binne mutum yana jin takun komawan wanda suka binne shi, kuma ana mishi tambaya. Aka ce idan ya ansa tambayoyin za a buɗe kabarinsa tsawon zira'i 70. To ai kaga kwakwalwanka ba za ta gane ba. Ko kun fahimta? Wannan babi ne na aƙida. Tunda kwakwalwanka ba za ta fahimta ba, me yasa? Don ai a makabarta ga kabari nan, ga kabari nan, ga kabari nan, in ana sa wani ma har ana cewa nan fa kabari ne. To an ce za a buɗe zira'i 70, kaga hankalinka ba zai gane ba. Kamar yadda ka san yaron nan da yake ciki, idan an ce mishi ya zo wannan duniyan, faɗin duniyan ya kai girman masallacin nan, hankalin shi ba zai gane ba. Ina ta mun gane wannan. To hakan nan aka ce in kuma azaba ne, za a matse jikin mutum har sai hakarkarin dama sun koma nan, wannan ya koma nan, matsewa. To kaga ba za ka fahimci ya za a yi a matse wannan ya dawo nan, wannan ya dawo nan. In aka maka haka a duniya yaya? Sai ka mutu. To can kuma wata rayuwa ce daban, za a maka ka ji jiki amma ba mutuwa. To in ka fahimci wannan, to sai ka fahimci cewa akwai tambayan kabari, akwai azaban kabari. Ko me ke tabbatar da akwai azaban kabari? Shine azaban bayan mutuwa. To shine Annabi yake neman tsari daga wannan azaba din. Kuma idan aka ce maka ma ba wata azaba ce ta daban za a yi ba, binne ka kawai in kana da hankali yayi azaba ce. Duk irin gidan da kake, idan an zo za a tona rami ne daidai da iya girmanka, sannan za a sa ka ba shimfiɗi, ba tiles ko interlock, ba komai a gefe da gefe, ƙasa ne haka. Ƙasan da in ka ɗan yi haka kana kakkaɓewa kar ya ɓata maka riga, a ciki za a kwantar da kai, kuma da farin me, da farin kaya, sannan a matse, sannan a ɗora itace a kanka, sai an duba nan babu rami, sannan a ɗebi ganye ko abin nan a zuba a kai a rufe wannan itace, duk sai an daina ganin shi. In an ga itace sai a ce ba a rufe nan ba, sai an rufe. Sannan a kwaɓa kasa a rufe ganyen duka, inda za a ga wani ganye a waje a ce nan ba rufu ba, a sa kasa a nan, sannan a tura busasshen kasa. Yanzu an ce wannan kawai azaba ne, ba zai ɗauka ba. Shi kaɗai ya isa azaban kabari. Ina ta mun gane wannan. Don haka a cikin aƙidan Ahli Sunna wal Jama'a, azaban kabari gaskiya ne. Me yasa muka gaskata shi? Ko za mu fahimci ya azaban take ko ba za mu fahimta ba, imaninmu da manzon Allah ya ce mana akwai azaban kabari, kuma har yana neman tsari da azaban kabarin, shi yake tabbatar mana akwai shi. Shi yasa za mu nemi azaban kabari, a tsari daga azaban kabari. Mun fahimci wannan.